Su wanda suka yi wannan ta'asan su mun ji da kunnuwanmu sun zagi Allah ta'ala tare kwanta kenan, sun zagi annabi, sun wuce abin da suka zaga ya wuce sahabbai, sun zagi annabi kuma sun zagi Allah. Wa'insu kalmomin wanda na ji da kunni na ne ba zan iya faɗa ba. Kalla abin da suka kuma sun ji yan wana cewa Allahu akbar, suna dariya, suna cewa Allah ya sauko ya ƙwace kuma. Wannan zan iya faɗa, amma zagin Allah da suka yi ba zan iya faɗa ba. Don ko maƙiyin mu da ya ba da umarni a kashe mu, ni ba aka zage shi da wannan zagin, ni ba zan faɗa ba. Ballantana Allah ta arsa. Su ba abin da ya haɗa su da wani addini. Ba abin da ya haɗa su da wani addini. An umarce su kisan kai, sun kisan kai, kuma suna zage-zagen su, ba irin zage-zagen da su ba. To ko 'yan ɗirkaniya masu jingina cewa wai addini aka yi, addinin kuma na musulunci, har nake cewa to lallai wannan abu addinin nan ba wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya zo da shi ba. In dai shi ne in addinin da kuke yi shi nasa ne, to lallai ba wanda ya zo da shi ba. In har addinin su kuke yi, bayan za a yi a ta'asa irin wannan akan kowane irin mutum ne ka ce wai addini aka yi, kuma kana da hankalinka. Tarabar Allah ya sauke. To yanzu sai mu ce muku, to yanzu kashe-kashen da ake duk nan da ake karkashewa duk sun zagi su ne? Annabawa suka zaga? Wanda aka rutsa da su a gab da Ramadan, kawai a suna tafiya a jirgin ƙasa, aka buɗe jirgin ƙasan wuta, aka kashe mutane, aka ɗibi wasu, aka suka yi wata da watanni a tsare. Sun zagi annabawa ne? Mutanen da ake ta faman karkashewa kulle man yanzu akan hanyoyi da garuruwa, duk su kuma suke zagi? Gwagwarin irin musibu suna sauka a ƙasar nan kamar ruwan sama. A yi barna irin wannan, mutum ya ce shiru da bakinsa ko kuma ya ce abin da aka yi daidai ne. To shi kenan, mutum da wanda ya shiru da wanda ya ce an yi daidai, da shi da wanda ya yi duk tafiyan su ɗaya. Don wannan da nassin hadisi cewa ainihin idan aka aikata laifi ba a musanta ba, mutum bai nuna musanta da bakinsa ba, yana daidai da wanda ya aikata ne. Haka na abin ya faru. To dan abin lokacin da ya faru, mutane aka mana abin da aka mana, mutane suka kasu kashi uku. Akwai kalilan da suka fito fili suka musanta abin da aka yi, suka ce ba daidai ba, Allah saka masu da alkhairi. Akwai kuma wasu kalilan da suka san abin da aka yi ba daidai ba, da suka ce daidai, sun yarda da ma'abin, ko sun ɗauka bai ko sun ɗauka daidai ne, sun dai ce daidai ne. Su ma su ma kalilai ne wanda suka zo suka da maɓato, ko suka ce da sunan addini, su suka bi zaƙewa da su, don su sun ce da sunan addini, suka ce abin ya yi daidai. Sai kuma mafi yawa wanda suka yi gumu da bakin suka zura ido. To da mai shiru da mai cewa ya yi daidai, abu ya yi daidai, duk tafiyansu ɗaya, duk sun yarda da abin da aka yi. To yanzu da ake ma kowa da kowa, kuma har yanzu idan su ana faɗin abin da aka yi yake faruwa a ƙasar nan, an yi ma mutane kaza, ba su faɗin namu, kamar namu dama ya kamata a yi, na wasu ne bai kamata a yi ba. Amma dai kisan kai kisan kai ne yanzu abin da ake faman yi ke rashin zama lafiyan da ake zaune a ciki, kuma har ya zama ba wanda ke zaune yake cikin aminci, hatta su azzaluman kansu.